Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 18 ga watan Jumada Awal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan da ƙungiyoyin ƙwadago na mushannin makarantar boko suka ƙudar aniyar tsunduma ga yajin aiki domin nuna rashin amincewarsu akan abin da suka kira nuna halin ko in kula da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke nunawa wajen neman biyan buƙatun nasu da ke da ɗimbin yawa, amma suka ce sun takaita abin akan buƙatu biyu kacal da suka jibinci ɗaukar mushannin makarantar boko na kwantarage a cikin aiki na dindindin da ake kira da suna fonction publique, da kuma biyan su wasu alawas alawas kinsu da suka hada da incidence financière da dai sauransu. Hakan bata samu ba. Dalilin kenan da mushannin suka gani babu wani makamin da za su amfani da shi illa su tsunduma ga yajin aiki. To sai dai bisa ga dukkan alamu hakan bai yi ma waɗannan sojoji 16 da su da kwambaganin da ke rufa musu baya a sassa daban-daban na ƙasar nan daɗi ba, saboda irin matakan da aka gani an ɗaukar ma mushanni cikin birane gami da ma ƙauyuka, inda ofishin ministan ilimi ƙarƙashin jagorancin Dr. Elizabeth da ta haɗa gwiwa da ofishin ministan harkokin cikin gida ya umarci gwamnonin jihohi, farfe-farfe da administrateur délégué daban-daban akan su ɗauki matakin yin rasan sama lahirin sunayen mushannin da suka tsunduma cikin al'amarin yajin aiki. To sai dai bisa ga dukkan alamu ko kowa ta riga ta muske, kasancewar yajin aikin ya samu karɓuwa yadda ake zato balantana tsammani. In gajiya akwai wasu ƙwarorin mushannin da suka buɗe makarantu, to yau sai suka yi abin da ake ce ma ɗungurungum aihuwa da hanji. Gaba ɗaya baki ɗaya ma sai suka yi da tirewa sakamakon abin da suka kira nuna hali irin na rainin wayo da ake son a yi musu ta hanyar neman goga musu kashin kaji, wai har daga ƙasa ana kuskusuniyar cewa ana zargin ƙungiyoyin ƙwadagon na mushanni da laifin karɓar kuɗi ga wata ƙasa mai ƙarfin haɗa a ji wadda ke finansan su, tana tunzura su domin su kalar da wannan mulki irin na kama karya. A iya cewa dai bisa ga dukkan alamu dai aiki ya yi makurege yawa, ga gina ƙasa ga bita. Waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa, abin haya musu yawa, sun zo sun kalar da ƙasa. Tashe-tashen hankula ga sunan sai ci gaba da wanzuwa suke a sassa daban-daban na ƙasar nan. Tsakankanin su ma babu wata jituwa irin ta gaske da gaske, saboda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun ba ku wani labari wanda ga mu ɗauke da hujja na cewa ana nan ana ta sake jami'an tsaro da ake kira da suna GP, ana kai su a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ga sunayensu, ga takarda bayyana ga hili, alamar da take nuna cewa babban dogarin da shugaban ƙasa hankalin shi ya tashi, abin ya rasa inda za ya dafa wasan. Yanzu kuma ga al'amari na mushanni waɗanda ba wani abu suka nema ba, hakkinsu suka nema. To abin da kenan yana firgitar da waɗanga sojoji 16, in ba a yi anniya ba, tarihi ne ke shirin maimaita kanshi, kasancewa mushannin makarantar boko karansu ba ɗan tumkiya ba ne. Lalle ba su da bindiga cikin hannunsu, amma suna da lakare, suna da bik ja da bula. Ko zamanin wancan mulki irin na kama karya wanda baya ji baya gani, ƙarƙashin jagorancin marigayi Janar Seyni Kountché, ya san abin da ake kira da suna ƙungiyar ƙwadago ta mushannin makarantar boko, Sinan. To yanzu ba Sinan kaɗai ce ba.
Ga SNEN, ga SYNACEB. Kuma sa'an nan gaba ɗaya baki ɗaya centrale syndicale kin da waɗanga ƙungiyoyin ƙwadago suke a cikinsu sun nuna goyon bayansu zuwa a gare su. Kasancewar wannan irin tagayyarawa da aka yi ma al'amarin karatun boko ya sa mushannin gaba ɗaya baki ɗayansu sun yi abin da ake ce ma tuni ka sa maraye kuka. Sun tuna da kyakkyawan niyya irin ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ya ɗauki matakin ganawa da su ta hanyar darajanta su a matsayin shugaban ƙasa da aka zaɓa a demokaradiyyance na farko da ya zamna da ƙungiyar ƙwadagon ta mushannin, ya tattamna da wakilansu, suka kwaɗi ya kwaɗi, suka gamu a gaban fahimta, ya cika musu wasu daga cikin alkawullan da ya riga ya ɗoka ta hanyar bayar da umarnin a ɗauki mushanni 'yan kwantarage na sakandare a cikin aiki na dindindin fonction publique. Sannan kuma bugu da ƙari aka shirya komi tsaf, aka tanadi ɗokar matakin saka mushanni 'yan kwantarage da yawansu ya kai 5,000 a cikin fonction publique a cikin wannan shekara ta 2024. Sai al'amarin 26 ga watan Yuli ya zo ya kwance kalar da komi. Alkawarin da aka yi ma na inganta SMIG, shi ma abin duk ya zo ya ƙi da dagulewa. To wannan ya sa mushanni sun ankare, sun lura cewa lalle talalabiya ta ɗauke su a lokacin da suka hito suka taɓa ma karan aikin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023. Sun yi tamaha abin ƙwarai ne, sai suka ga ashe rige-rige sakwab. Yanzu wanga mataki da aka ce gwamnonin jihohi da farfe da farfe da AD daban-daban su ɗaukan ma mushanni ta hanyar rasan saman sunayensu. Muna jira mu gani abin da ke shirin kwaruwa, kasancewar galibin mushannin da suka tahi wannan yajin aiki, musamman ma uwayenmu mata, mafi yawancinsu matan jami'an tsaro FDS ne. Misali mai ƙayatarwa, idan aka ɗauki gundumar Durku gaba ɗaya baki ɗaya sun amsa wannan kira da babban niyya, babu makarantar da ta buɗe. Sannan kuma idan aka dibi wani rapport da wani CB ya rubuta zuwa ga magabatan shi, ya nuna musu cewa al'amarin mushannin shi ko yana ba shi tsoro, kasancewar da yawa daga cikinsu matayensu ne, amma sun yi sun yi da su, sun kwatanta musu harka iyali daban, harka aiki daban. Don haka shi da kanshi wannan CB ya ce al'amarin mushannin gafa abin su ba rawa ba tumami. Ba ma zato balantana tsammani jiya da Elizabeth ta ce a yi ma mushanni abin za ya tasiri, kasancewar ko zamanin mulki irin na kama karya na wajejen shekaru 1974 ya kara da mushannin, ya san karansu ba ɗan tumkiya ba ne. Saboda haka hanya guda ce zuwa gare ka ya kai Cani, mushannin nan ka shafa musu lahiya, ka ba su hakkin da an nasu, saboda duk wani mai takama yana tunƙaho in ba dan malamin makaranta ba da shi da banza duk ɗai, saboda shi ya ba shi ilimi. In ba rashin gaskiya ba, ku diba yadda kuka yamuce ƙasar ga gaba ɗaya baki ɗayanta. Jami'an tsaro FDS ma da yawa sun baro wuraren aiki, ko an ce musu su tahi, da yawa sun kiya. Abin da ya sa kwanaki kuma kuka yi ta hidda da yawa daga cikinsu. Ballantana a ce mushanni da suka yi tawakkali ga sarki Allah, duk da rashin tsaron da ake fama da shi, da yawa daga cikinsu suka yarda su bayar da tarbiyya zuwa ga ɗiyanmu ko jikokinmu a sassa daban-daban na ƙasar nan, duk da irin matsalolin da suke fuskanta. Malamin makaranta nawa ya gamu da ajalin shi sakamakon hare-haren ta'addanci? Amma duk da haka nan ba a ga abin da ya kamace su ba, sai a zo ana walakanta su saboda kawai sun ce a ba su nasu hakki. Ku hara da matayenku, tunda su sun gwada muku, sun buwaye ku, sun ce muku harka iyali daban, harka aiki daban. Saboda haka muna jiran mu gani menene ke shirin kwaruwa tsakanin mushannin makarantar boko da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa da wai su suke son su karya inda ba gaba, komin su karhi karhi ne, ba su yin lallashi, ba su kallon kan kowa da gashi, su 'yan teren su kaɗai suka sani. Wai ina dubayen miliyoyin ga da waɗanga mutane suka ce sun amso a matsayin avance na kuɗin man fetur?
Yanzu dai ko ba komi, bato shidda aka cika da man fetur mallakar ƙasar mu, amma har yanzu ba batu ba labari. Mayyan ɓarayi masu raba mazawarai miliyarori, sai ana kwatanta ma mutane ba kuɗi, labi sannunu kalina bize, alhali su dabara guda suna nan suna kurma sata. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.